Turo maka, ku ɗan ɗaga, Malam Yusuf, ku ɗaga ma.
Daga ai da fili a sama sosai. Ku ɗaga kafan, ku ɗaga kafan a jashi, ku kuma ku jashi ne. Ku ja. Yawa, yayi, yayi, yayi. Yayi, kar ku kure kan mana, yayi. Yayi, yayi.
Ya kwanta.
Ya kwanta. Ya kwanta. Eh, malam, yawa, dan zame shi. Yayi. Yayi. To ga katakon, gashi, gashi. Gashi. Dan kafan.
A ba kwance ba. Ba kwance.
Ya kunce, ya kunce.
Kan nake faɗa.
A kunce kan.
Shi za a dinga miƙa masa katakon kawai.
Eh, ba da ma yana kunce.
Wayan su rabu, salamu alaikum. Wayan su rabu don Allah.
Yawwa, an kunce.
To kun ga jama'a, kar mu yawa guri.
Ai shi ne ku hakura, ai gashi, gashi. Kuma abin da ne magana, kun dawo da ku a wurin. To wani ana zuwa. Za a saka katako? A kawo extra ɗin nan guda ɗaya katakon ɗin nan za a shiga. Eh, ku ba da ɗaya, akwai gas can.
Ga extra.
Yawa, ga extra. Gashi, gashi, gashi. Sashi a wajen. Shi ku ƙara da shi. Yayi, ya tare, yayi daidai. Yayi, gashi, gashi. Gashi. Gashi.
Can bayan Malam Yusuf, M Dauda. M Dauda, ka kwance kafar.
An kuce kafan ne?
Eh, gashi. Dinga matsawa, ku matsa.
Kudan fita, kudan fita daga wurin. Ale su fita, ale su fita.
Zai faɗan gyara.
Ale su fita.
Dan wannan ɗan ba wuri.
Gashi. Ku bari mu bi a tsarin da aka tsara su. Yawwa, gashi nan. Dinga ja baya kana matsa sasu a hakan da ake. Eh, yana tafiya.
An fita daga wurin, a fita daga wurin.
Ku fita, a dinga raguwa ne. Kai ma dan ba mu dai iya kure.
Malam Yusuf, ka kwance kafar. To shi.
Sai an karo ina extra nan da aka ajiye. To a ɗebo su.
A gama da wannan tukunna.
Ba za a gama da wannan.
Kai arrangement ɗinsa.
Eh, sun ƙare.
Yawa.
Sun ƙare.
Kali, wane ne Sinan ne kwai jibi? Katakon can a ɗan ba da ƙarfi ta gabar ɗin. Baba, ta gabar ɗin ƙasar ka ba da ƙarfi.
Akwai wani ƙwaya ɗaya
Ɗaya mai tsawo, ya mai faɗi, mai tsawo, Mai tsawo, mai tsawo.
ɗan siriri.
Yawa, yawa.
Ɗaya a sa shi a tsaye, a tsaye, a tsaye na ka sa shi. Yawwa.
Zai shiga a kan. Ɗan
Yawa, yayi haka, yayi, yayi, yayi haka.
Eh, sai an gama kwaɓan sai na dawo, da masu malam ɗakin ta za su dawo ne. Tunda akwai fili ai za a iya.
Ga ganyen.
A sa shi ciki, tura shi can. Ɗan daga ka sa shi.
Akwai ɗaya fa.
A shara ɗaya a gyara.
Ina ɗayan da aka zo gwajin nan?
Yawwa, to rufe.
Yawa zaren.
Ɗan gyara.
A samar lambar nan, lambar nan.
Bara zo wajen.
Sai an sa ta kafa.
Daga katako ɗaya kawai ka jefa a
Yawa, nan wannan injiniya. Sa katakon nan.
Sai an sa sai a
Yawa, sai an fara sa.
A sa jikin.
Eh, tsaye.
A sa jikin.
Ana sa gaban shi, a sa gaban shi. Ana sa gaban shi.
Gashi. Kawo, kawo. Kawo, kawo.
Sai a ɗan ragu.
Sa takalman ka. Sako, sako, sako. Sako, sako, sa takalmin ka. Sa takalmin ka. Wannan. Na takalmin ka.
Wannan na Faisal ne.
Na Mansur ne, na Mansur.
Wannan na Faisal ne. Na Mansur ga sunan a yawa.
Yayi ai ba.
Wannan masu da garin masu.
Ya isa, kwababban ya isa.
A sa ta cikin Wajen kafar sannan yawa sanan, yawa sanan tsakiyar ma.
Ta wajen ƙasar ka.
Yawa.
Ya isa, ya isa. Ya isa, ina masu
Sun matsa bari mu.
Ka gani yawa daga sawa ta can din yawa ya yaka. Ku ba shi cebur din kawai. A ɗan ragu a wajen.
Alhaji Kabiru ɗan fita kaɗan.
A fara tura ɗanyen nan gaba ki ɗinta. A fara tura ɗanyen.
Sa danyen tukunna.
Malam.
740.
Malam agaji. Malam, ku turo ɗanyen nan gaba ki ɗanta tukunna. Ɗanyenta ne, ɗanyen za a fara turewa gaba ki ɗaya tukunna. Yawwa. In aka turo ɗanyar gabaki ɗayanta sai a turo bushe.
Ɗanyar, turo ɗanyar can.
Ɗanyar yawa, turo musu ɗanyar. Yawa.
Ɗanyen nan ta baya.
Bismillah. Bari in tsallako gurin. Ina zuwa, bari in tsallaka. Kafaninka.
Ya yi kwana.
Ya yi kwana ga kabarin nan.
To, ƙasar nan kuwa tso mana ita.
Wancan ta yi yawa can ba.
Yawa komanda, ta nan wurin. Zubo masa ƙasar ta nan. Zubo masa ƙasar ta nan. Jibi, zubo masa ƙasar ta nan. An gyara su zubo ma ita ta nan. Wato ta masa nan, wato masa ita nan.
Kar ka shiga, kar ka shiga cikin makabartan. A cikin makabartan. Kar ka shiga kabarin.
An sa shi.
Ya isa.
A to sai dai daidaitawa. Nan wurin ku ɗago masa su.
Ka gani yayi yawa, a ɗaga shi sosai, yayi faɗi. A ɗaga yawa, yayi faɗi, a ɗaga shi.
Malam Musa, watso ƙasar wurin kan nan. Su ɗage kafar su.
A ɗaga shi yawa, a ɗaga shi.
A gyara shi sosai tsakiyar nan.
A wani kawo.
Wanda yake bayan ka.
A ƙara ɗaga. Can.
Bari mu tsallaka can.
Da mutane ya tsuguna ma da shi kenan.
Su dan dai buɗa in sun gama aiki sai su dan buɗa kawai.
Masu wanke kafa kuɗin fita waje, kuɗin fita waje.
Fitar da ruwan waje ne.
الحمد لله على أي حال، وإنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. Allah ya ji kan malam, Allah ya karɓi bakoncinsa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske kabarinsa.
Allah ya kuyi shiru dan Allah.
Wannan jana'iza da muka zo na wannan baba namu, malaminmu, Allah ya gafarta masa, wanda mataimakin malam Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun ya sallace shi, kuma gashi mun taho wannan makwanci nashi na gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi bakoncinsa, jinya da ya yi Allah ya sa ta zama kafara gare shi. Ga sakataren majalisar malamai ta ƙasa, ga kuma shugaban majalisar malamai ta jihar Filato, da dukkan maluma da suka zo, ga sector commander shi ma da shi muke wannan jana'iza. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ga sakataren yaɗa labarai da dai sauran maluma, san ga kuma shi alkali Justice Farar Ƙasa da dai sauran maluma waɗanda suka halarci wannan jana'iza. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Don haka yanzu to kafin mataimakin shugaban majalisar malamai ta na ɗaya Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun ya gabatar mana da nasiha, za mu saurari barista Malam Aliyu Alhassan Sanke. Muna fata Allah ya yi wa Malam rahma.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam.
Muna roƙonka ya Allah, wannan bawan Allah a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu, kuma sa'i na ƙasa, kuma uban matasa, da muka zo masa wannan sutura, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Kuma muna roƙon Allah, malam da yake kan hanya, wato a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar malam a Sheikh Ismaila Idris, Allah ya ƙara masa taimako inda ya nufa wajen aikin ciyar da addinin musulunci, wanda Rabitatul Alamil Islami ta gayyace shi mitin na emergency na duniya, wanda za a yi shi a Makka daga yau da daddare zuwa kwana ko biyu ko uku da za su suke zuwa. Saboda haka wannan aikin da kuka ga har an sallaci malam Sheikh Sa'id Hassan Jingir baya gun, kai ka san wannan dalili ya kai dalili.
Gaskiya ne.
Domin a jiya lokacin shan ruwa malam yake yin tsari cewa Sheikh Sa'id Hassan Jingir bayan ya zo sun gaisa, ya ce to lalle waɗanda za su riƙa lura da shi a asibiti A yi kaza, a yi kaza, a yi kaza na kula da wannan ɗawainiyar. Kuma abin da aka yi wanda ya gabata na jiyarsa, ɗawainiyar da malam ya ɗauka da sauran bayin Allah nagari, har da shi kansa mai alfarma sarkin musulmi. Allah ya saka musu da alheri. Da 'yan kasuwa irin su Alhaji AA Rano, Allah ya saka musu da alheri. Na kan gaba Malam Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa taimako, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Kuma ku dubi ikon Allah, duk da larurar da yake ciki yana kwance a asibiti, cewa yake an fara tafsiri ko? Wanda har an tsara yadda za a yi ya fara tafsiri a Bauchi. Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir ya aika shugaban malamai na jihar Bauchi a Sheikh Salihu Suleiman Ningi, ya ce ya riƙa kafin malam ya samu sauƙi. Kuma ya aika Malam Abdulrahman Hafiz ya je ya fara jan baki. To kun ga Allah maɗaukakin sarki abin da ya yi. Jiya ɗin nan da daddare muke wannan magana wajen shan ruwa. Allah ya karɓa wa malam, malam kuma da ya koma gare ka, ya Allah ka ji kansa, ka yi masa rahama. Shi ma mataimakin malam na ɗaya a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun da yake tafsiri daga Gombe. Malam ya ce a gaya masa inda hali ya zo ya shugabanci wannan al'amari. Kuma Allah da ikonsa gashi ya zo. Saboda haka mu saurare shi, Allah ya saka mar da alheri, ya ƙara mar imani. Malam,
Kai a zaunin malam.
Malam, sannunmu da rashi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه واخلفنا خيرا منها. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم نقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد، واجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Allah ka ji kan Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka yafi dukkan laifuffukansa da kurakuransa, ayyukan alkhairin da ya yi Allah ka sa mai a mizanin ayyukansa na alkhairi. Zuri'ar da ya bari Allah ka yi masu albarka, zuri'ar da ya bari Allah ka yi masu albarka, Allah ka kula da gidansa, Allah ka kula da bayan shi, Allah ka kula da bayan shi, Allah ka yi mai rahama. Su kuma su malam da suka yi tafiya muna roƙon Allah ya dawo da su lafiya. Sauran 'yan uwa da suka ba mu kyakkyawan goyon baya da haɗin kai, aka taho aka rako malam zuwa makabarta, muna muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Hadisai sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk mutumin da mutum 40 suka zo suka sallace shi, kuma kowannensu ya shaida babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, to tukwicinsa shiga gidan aljanna insha Allah. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an wuce da gawa a majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu suka yi yaban alkhairi akan gawar, manzon Allah ya ce wajabat. Aka sake wucewa da wata gawar, aka yi mummunar shaida akan ta, manzon Allah ya ce wajabat. Wani ya yi tambaya, ya Rasulallah, an wuce da gawar farko an faɗi alkhairi akan ta ka ce wajabat. An wuce da gawa ta biyu an faɗi sharri akan ta ka ce wajabat. Ya Rasulallahi, me ya wajaba akan ta farko kuma me ya wajaba akan ta biyu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wadda kuka faɗi alkhairi a kanta, aljanna ta wajaba a kanta, wacce kuka yi mummunar shaida a kanta, wuta ta wajaba a kanta, domin ku mutane antum shuhada'ullahi alal ardi, ku ne shaidun Allah akan ƙasa. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, don Allah mu dubi gaba mu dubi baya.
Mafi rinjayen mu a nan gurin gani ga shi saktare Sheikh Aliyu Hassan Sange, ga Dr. Hassan Abubakar Dikko, duka ga mu a nan gurin. Mafi rinjayen sa'o'inmu da yayyenmu wayanda muka fara wa'azi tare da su duk sun koma zuwa ga Allah.
Allahu akbar.
Duk mafi yawancinsu sun koma zuwa ga Allah. Don Allah dukanmu kowa daga cikinmu ya yi ƙoƙari shi ma ya yi makansa tattali. Limisli hadha falyamalul amilun. Allah ya gaya mana kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda ke doron wannan duniyar ko wannan ƙasar ya ma riga ya ƙare, ba cewa akai zai ƙare ba, ya ma ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. A wani gurin Allah ya ce kul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimul ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Mutuwar da ake tsoro ake kakkauce mawa, to a kwana a tashi dai fa innahu mulaqikum, mutuwan nan za ta kun bima kuntum ta'malun, ya ba ku labarin irin abubuwan da kuka aikata. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafiran Larabawa suna gurin manzon Allah ya mutu su huta da wa'azi. Allah ya ce innaka mayitun wa innahum mayitun, kai ɗin mai mutuwa ne, su ma za su mutu. Saboda haka in ma suna gurin manzon Allah ya mutu su huta, to su ma ɗin za su mutu kuma za su koma zuwa ga Allah. Kuma a wani gurin Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fa humul khalidun. Ba mu sama wani mutum zai dawwama akan doron ƙasar nan ba. Yanzu in kai ɗin ka mutu, su ɗin za su dawwama ne a Allahu alaihi wasallam addu'a ya mai salati, ya ce kai mai tsarki ne hayyan wa mayitan. Sannan ya fito ya hau kan mumbarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya yi huɗubatul haja ya kai ƙarshe, ya ce ayyuhan nas, ayyuhan nas, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ya ku mutane, duk wanda yake ibadan nan ko yake bautan nan domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to yau Annabi Muhammad ya koma zuwa ga Allah. Wanda kuma Allah yake bauta mawa, to Allah rayayye ne baya mutuwa. Ya kawo muhalli shahid, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu afa in mata aw qutil inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a fa sayajzi Allahu shakirin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. ‘Yan uwa, duk yanda rai ya daɗe a duniya zai mutu kuma zai koma zuwa ga Allah. Wani malami ya ce walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Inda zaka shekara 1000 a duniya, in ba su ishe ka ba a sake ƙara ma shekara 2000. Yace wala budda min yawmin tasiru ila alqabri, ba da makawa akwai ranar da zaka koma cikin kabari. Wani malami yana nuna cewa zaka ga ɗan adam yana alfahari akan doron ƙasa saboda wata ni'ima da Allah ya yi mai, ko ta mulki, ko ta kuɗi, ko ta karatu, ko wani abu mai kama da wannan. Ya ce ran da ya mutu, wa urriya an thiyabin kana fiha wa ulbisa ba'du sawbil intiqali wa ba'da rukubihi al-afras fiha yuhada baina a'naqir rijali ila qabrin yugadiru fihi fardan na'a an aqrabihi wa an mawali. Yace mutum yana mutuwa wa urriya an thiyabin kana fiha, sai kaga an tsiretar da shi daga tufafin jikinsa, ai mai wanka. Bayan an gama wanka sai ka ji masu wanka na tambaya an so mai ɗinkin. Ba irin kayan jikinka ko irin kayan jikina ba, a koko ne ko alawayo. Ya ce wa ulbisa ba'du saubul intiqali, daga nan sai a sa mai tufafin tafiya lahira.
Allahu akbar.
Ya ce in aka sa shi, aka sa mai wannan kaya bayan an mai sallah, sai kaga yuhada baina a anaqir rijali, Ana mimmiƙa shi tsakanin wuyayen mutane. Ina za a kai shi? Yace ila kabarin yugadiru fihi farda. Kabari za a kai shi shi kadai, na an aqrabihi wa an mawali. Ya nisanci ƴan uwa, ya nisanci dukiyar shi. Allah sarki, ɗan adam abin tausayi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa muka halicce ku, cikin ta za mu mayar da ku, kuma akan ta za mu sake tayar da ku wani lokaci daban. Don Allah ‘yan uwa musulmi, ta dalilin mutuwan nan da ake, don Allah, don girman Allah, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara harkar zumuncinmu, mu gyara harkar kasuwancinmu, mu gyara harkar makwabtakanmu, mu riƙa girmama junanmu, sharrance-sharrance da cin mutuncin juna da ɓatanci tsakaninmu, don Allah, don girman Allah, mu ƙoƙari mu bari, mu kyautata kyakkyawar alaƙa tsakaninmu. Allah muke roƙo ya ji kan malam, ya gafarta masa, ya masa rahama, ya yafe dukkan laifuffukansa da kurakuransa. In an zo an rufe gawa kamar haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa istaghfiru li akikum was'alu lahu at-tasbit fa innahu al'ana yus'al. Ku nema ma ɗan uwanku gafara, ku roƙa mai Allah, Allah ya bashi ikon ansa tambayoyin da za a yi mai, domin yanzu haka yana nan ana mai tambayoyin da ake ma wanda ke cikin kabari. Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma Allah ya saka da alheri. A madadin kwamanda na Operation Safe Haven kuma GOC Major General Oyinlola, da na zo in ƙara yi mana ta'aziyar wannan babban rasuwa da muka yi. Malam Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafartar da shi, Allah ya karɓi baƙuncin shi, Allah ta'ala ya albarkaci zuriyar da ya bari. Waɗannan malaman namu Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Malam kuma Allah ta'ala ya kai shi lafiya. To amma ba'ad, akwai ɗan abin da ni na lura da shi. Na zo wannan makabarta na ga ko ina an sa lambobi. To gaskiya ya kamata malamanmu su koma su sake yin nazari akan wannan. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya rasu ana sa dutse. To kuma ko a lokacin su an iya rubutu, saboda an yi rubutu a duwatsu, amma ba su yi ba. To don Allah malamai mu duba mu koma a yi nazari akan wannan abun, saboda sharrin shi shine duk abin da muka yi yanzu kaɗan kira ɗan bid'a ɗan gajera, bayan shekaru kaɗan sai bid'a nan ta gawurta ta koma inda baka yi tsammani inda take ba. Sannan wasu za su dinga zuwa su gane inda kabarin suke, su dinga zuwa suna neman alfarma ko wani abu makamancin haka. Don Allah malaman su zauna su yi nazari akan wannan abun, za a duba a gani.
Ofisa, insha Allah za a ɗau mataki mai wanda ya dace. Allah ya saka da alheri. Muna godiya ga shi wakilin GOC da GOC da kuma ainihin force headquarters na police da aka ba da umarni ainihin daga Plateau, daga Jos, duk imam su halarci wannan jana'iza. Muna godiya, muna godiya. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara albarka. Allah ya sa a gama lafiya. Assalamu alaikum.
Jama'a, kowa sai ya yi wa malam addu'a, abin da ya sauƙaƙa daga gare shi, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
اللهم اغفر اللهم اغفر وغفر ما قدمت. Ya haƙuri, Allah gafarta masa.
Mun gode Allah.
Allah gafarta masa. Masha Allah.
Alaikum salam.
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Dan gyara, dan gyara.
Ba da iska, ba da iska.
Iya nan ne kawai. Ya wuce nan sai.
Ta ƙara buɗa.
Gyara, gyara.
Kai ma da ka tashi.
Thank you, sir.
Jika ba tsawo. Kuma ba mana ba wai ni bane.
Ku tsaya a gurin da kuke kawai ku riƙe.
Na?